أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallo da saurare, ina mana wato marhaba da haɗuwa a wannan aji ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka ta Abu Yasir Institute, makaranta da aka tare ta musamman don ilmantar da al'umma da kuma wayar da kansu a dukkan ɓangarorin rayuwa, abin da ya shafi addini da zamantakewa da sauransu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya datar da mu, ya ba mu ikon abin da wato faɗar abin da yake shi ne daidai, ya kuma ba mu ikon amfana da abin da za mu faɗa. A wannan aji na sirar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aji ne da mun riga mun fara shi a zaman da ya gabata, inda muka wato yi ta'arifin mecece sira, muka faɗi wato abin da ake nufi da sira a harshen Larabci, wanda a gurguje mun ambaci abubuwa da sun kai kamar guda huɗu na ma'anar sira a harshen Larabci, tun daga wato kasancewar ma'anarta ko akan yi amfani da ita ana nufin as-sunna, at-tariqa, ma'ana hanya wadda ake yin wani abu ko ta zahiri ko kuma hanya wato a hankalce ta hankali. Hakanan mun ambaci cikin ma'anoninta akwai wato wani yanayi na tafiya, sannan kuma akwai yanayin da abu yakan kasance a kai, sannan kuma wato muka yi bayanin cewa sanin wannan ma'anar yana da muhimmancin gaske ga mutumin da yake son ya fahimci ma'anar sira a gun malaman tarihi. A yau da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu shiga abin da ya shafi wannan ma'anar, wato ma'anarta a ilmanci, istilahan kenan, ma'ana abun malaman tarihi da suka ce asira me suke ne. Tun daga wancan tarihi da muka yi na lugha, wanda tarihi na farko da muka fara ambatawa shine asira ita ce as-sunna. As-sunna kuma kamar yadda muka sani wato abu ne da ya shafi hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka tun daga wancan tarihin idan mutum ya lura sosai ya yi tunani, wato zai fahimci akwai wata alaƙa mai ƙarfi tsakanin sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma sunna wadda ita ce hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan mun zo tarifin abin da ya shafi a ilmance, za mu ga akwai wato alaƙa da dangantaka mai ƙarfi tsakaninsu, wanda kuma haka abin yake saboda maɓuɓɓugarsu abu ne guda. Akwai tarifai da yawa da malamai suka yi wa sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu fara da wato tarifi na farko kafin mu je zuwa ga na gaba, wanda tarifi na farko wato hiya tarjamatu ma'thuratu li hayatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sira wato shi ne abin da ya ƙunshi wato biography ko kuma tarihin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce sira a taƙaice. Ma'ana sira ita ce wato tarihin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ta biyu ko kuma tarihi na biyu, malamai suna cewa huwa ma uthira عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية أو سيرة، سواء كان ذلك قبل البعثة أو بعدها. Suka ce wato sira ita ce duk wani abin da aka rawaito na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya iso mana na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa'un zance ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko kuma wani aiki ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, ko kuma wata sifa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un sifa ce Ta ƙira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, ko kuma a sifa ce ta halayya da ɗabi'u da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wani yanayi da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da shi, sawa'un wannan abun ya faru ne kafin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma bayan aiko shi. Ma'ana dai duk waɗannan abubuwan su ne ake yin nufi da sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ɓangare ne na sirarsa, maganganunsa da ma ayyukansa ɓangare ne na sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan sifa da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa ta ƙira ko kuma ta halayya da ɗabi'u, waɗannan su ma duk suna shiga cikin sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sirar takan faro ne tun haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam har wato bayan aiko shi, har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe shi, wato ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wani abin da ya faru a wannan tsakanin ana kiran shi wato da sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In muka kalli wannan tarifi na biyun nan, za mu ga bai da wani bambancin a zo a gani da tarifin da malamai suke yi wa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin hadisi ma idan an zo tarifi aka ce huwa ma uthira an Nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasf. Ma'ana shi ne abin da aka samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sawa'un magana ne ko aiki ne ko kuma abin da aka yi a gaban shi ya ƙyale bai wato yi tsawa a kan shi ba, ko kuma wata sifa. Wannan ita ce sira, wannan shi ne hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga sira ma kusan wannan shi ne ta'arifinta. Dan bambancin da za mu iya cewa an samu tsakanin wannan ta'arifin da wancan ta'arifin shine sira ta faro ne tun aiko ko tun haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ta haɗe duk wani abu da ya taɓa faruwa da shi. Sabanin wato hadisi wanda ya taƙaitu da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ne bayan aiko shi, wanda da wannan ne a kan shi ne ake gina wato hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka akwai alaƙa mai girma sosai tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu na wato abubuwan da suka shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da hadisansa da kuma sirarsa sallallahu alaihi wasallam. Bayan mun fahimci wato tarifin wato sira, mun fahimci wato me take nufi, to yana da kyau kuma mu fahimci wato wani kasawa da ake sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin mu kai ga wato magana game da muhimmancin wato ita wannan sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka kasa sira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa kaso biyu masu muhimmanci sosai. Akwai abin da ya shafi almarhalatul makiyya, ma'ana sirar da ta shafi abin da ya faru da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, wato tun daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya nufi zuwan shi duniya, ma'ana tun haihuwarsa har zuwa lokacin da Allah ya nufi ƙaurarsa daga garin Makka zuwa garin Madina. Wannan ita ce wato almarhala almakiyya. Almarhalatu madaniya shi ne abin da ya shafi wato abin da ya faru ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tun lokacin da ya sanya kafa a garin Madina bayan da ya kawar daga Makka har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya karɓi ransa ya koma ga Allah subhanahu wataala. Waɗannan su ne muhimman kashe-kashe na sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kowane musulmi ya sani, tana da wato muhimmanci Tana kuma da wasu abubuwan da suka keɓance ta da su, wanda dalilin wannan ne ma ya sanya ake mata mu'amala ta daban. Farko daga cikin abin da ya shafi wato muhimmanci ita wannan sira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai wato kasancewarta ta shafi wato mafi girman halitta Allah subhanahu wa ta'ala, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muhimmanci da kuma daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana ƙarawa ita wannan sira ɗin muhimmanci. Duk wani mutum da ya rayu a duniya, to bayan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Haka karantar tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da matuƙar muhimmanci, saboda shi ne mutumin da ya fi kowanne mutum cika a mutuntakarsa, shi ne mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa baiwar da bai yi wa wani ɗan adam ba, kuma shi ne mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa musamman don ya zamo shi ne abun koyi ga duk wanda yake son ya samu tsira a rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta gobe kiyama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Ma'ana akwai abun koyi mai kyau game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga duk wanda wato yake fatan ya samu rayuwa mai kyau a nan duniya da kuma ya samu rayuwa mai kyau a gobe kiyama. Don haka sira tana da muhimmanci saboda alaƙar take da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A haka nan daga cikin abin da wato yake fito da muhimmanci na sirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato akwai wato kasancewar sira wato wani ɓangare ne na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma mu ce wato shari'ar Annabi ne sallallahu alaihi wasallam da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi a aikace. An tambayi Nana Aisha radiyallahu anha game da halayyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ta faɗi halayyar shi a dunkule, take cewa kana khuluqul Qur'an, ma'ana Alqur'ani mai girma shine wato halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk wani abu da ka gani da Allah ya umarni da shi, ko kuma wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya hani da shi, ko wata siffa mai kyau da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta mutane da ita, to za ka samu wannan a halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yanayin da ya tafiyar da rayuwarsa. Kaga kenan sira wato tatbiki ne, ma'ana shari'ar Annabi ce a aikace. Da haka duk wanda yake son ya fahimci shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ko fahimci makamar yadda zai yi koyi da shi, to yana buƙatar ya karanci sirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka nan daga cikin wato muhimmanci da wannan sira take da shi, akwai wato kasancewarta sira ce da ta taɓo dukkan ɓangarorin rayuwa. Ba wani ɓangare na rayuwa da mutum zai so ya san wani abu game da shi face ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wani misali a aikace wanda za ka iya samun wannan misalin ka karance shi, ka yi koyi da shi, ka kuma ɗabbaka shi a rayuwarka. Wanda banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu wani mahalukin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan baiwa. Da haka a kowane yanayi kake a rayuwa, kuma kowace irin rayuwa ka ɗaukar wa kanka, kowane ɓangare na rayuwa kake bi, to idan ka ɗau sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka karanta ta, to za ka samu akwai abin da za ka yi koyi da shi. Idan kai malami ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne malamin malamai. Idan kai mai tarbiyya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne shugaban masu tarbiyya, domin shi ya kawo tarbiyya kuma shi ya koya wa duniya yadda ake tarbiyya. Idan kai shugaba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya zo da samfurin shugabanci wanda ba a taɓa samun irin shi a duniya ba, Wanda wannan samfurin ne al'ummar musulmi suka bi har ya kai su ga suka samar da wato shugabanci wanda ba a taɓa yin irin shi a duniya ba, ga duk wanda ya karanci tarihin al'ummar musulmi a lokacin suna da shugabanci a hannunsu. Idan kai wato kwamanda ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine babban kwamanda kuma shine kwamandan kwamandoji. Bai bar wani ɓangare a cikin waɗannan ɓangarorin ba sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yadda za mu yi. Ana dai a taƙaice, sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata makaranta ce mai girman gaske wanda bata bar wani ɓangare na rayuwa ba face ta bar mana wani darasi mai girma da za mu yi koyi da shi wajen tafiyar da wato wannan rayuwar tamu. Lokaci ya ɗan kawo ƙarshe, haka za mu dakata a wannan haɗuwa, sai kuma haɗuwa ta gaba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu ɗora a kan inda muka tsaya, inda za mu ambaci wasu ɓangarori na muhimmancin wannan sirar da kuma wasu abubuwan da take ɓanci da su a cikin ɓangarori na tarihi wanda har yasa aka ware ta ake mata mu'amala ta musamman. Kafin wannan lokacin, a madadin wato masu kula da wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute, ina mana sallama irin ta addinin musulunci, ina ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.